Tankokin mai guda 40 sun isa cikin garin Gao lami lafiya bayan fitarsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Mali. Ministan ma'adanai na ƙasar Nijar ya halarci babban taro wanda ake gudanarwa a ƙasar Turkiya, birnin Istanbul, a ranar jiya Juma'a. Kimanin motoci guda 40 ne, wato tankoki cike da mai, wanda suka tashi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Mali suka sauka cikin garin Gao lami lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba. Kamar yadda aka bayyana, motoci na mai guda 40 wanda aka musu lodi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Mali sun isa ƙasar Mali, wato daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun isa ƙasar Mali lami lafiya, biyu bayan rakiya ta musamman da suka samu daga jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika da haɗin gwiwar jami'an tsaro na AES gabaki ɗaya. Kamar yadda Colonel Ibrahim ya bayyana, ya ce wannan motoci sun samu rakiya ta musamman da haɗin gwiwa na jami'an tsaro da ɓangarori guda biyu, wato jami'an tsaron ƙasar Nijar da kuma na Mali, haka zalika da hana haɗin gwiwar ƙasashen AES. An yi hakan ne ba don komai ba domin a tabbatar da wannan mai da aka ɗauko daga ƙasar Nijar ya zo ƙasar Mali, wato inda ake buƙatar ga an kawo shi. Kamar yadda aka ɗauki alwashi dai, wannan alaƙa ce wadda aka kulla ta tun tsawon lokaci, wato ƙasar Mali za ta ringa sayan mai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin amfanuwa, wato amfanin cikin gida. Haka zalika jami'an tsaro na ƙasar Mali, wato FAMa, a shirye suke su bada dukkanin goyon bayan da ake buƙata, musamman ma domin tabbatar da cewa duk wasu kayayyaki da aka sayo daga wasu ƙasashe sun iso inda ake so su iso lami lafiya ba tare da fuskantar wani tasgaro ba ta abin da ya shafi na rashin tsaro akan hanya. Wannan shine dalilin da ya sanya aka ware tawaga ta musamman wadda take kula da wannan ɓangaren, kuma a cikin ikon Allah an kawo wannan mai inda ake buƙatar shi lami lafiya, wato ya isa cikin ƙasar Mali, inda daga bisani kuma za a kai shi duk inda ake buƙatar shi. Wannan motoci guda 40 tankoki sun taso daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika direbobi yawancin su 'yan Nijar ne, kuma sun nuna farin cikin su da jin daɗi yadda aka kula da su ba tare da sun fuskanci wata matsala ta wani abu wanda ya shafi na rashin tsaro ba. Jinjina ta musamman ga wannan jami'an tsaro da suka cika alkawari, kuma Allah ya taimaka aka yi komai lami lafiya. Ministan ma'adanai na ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mama Abarshi, ya halarci babban taro wanda ake gudanarwa a ƙasar Turkiya a birnin Istanbul a ranar Juma'a, wato jiya ranar Juma'a ne aka fara gudanar da wannan muhimmin taro. Taro ne wanda ake shirya shi domin halartar ƙasashe wanda suke da arziki na ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. To sanadiyar zuwan wannan taron da ministan ya nuna jin daɗin shi da kuma aniyar ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ƙara ƙarfafa alaƙar ta da duk wasu ƙasashe wanda za su iya sayan kayayyaki wanda suke ake fito da su daga ƙarƙashin ƙasa, wato abubuwa sinadarai makamashi wanda ake fito da su daga cikin ƙasa, kama daga iskar gas, uranium da wasu ababe makamantan wannan. Ya bayyana cewa ƙasar Nijar a shirye take ta faɗaɗa alaƙar ta da wannan ƙasa ta Turkiya, duba da yadda ake fahimtar juna akan abin da ya shafi abubuwa na ƙarƙashin ƙasa, kuma ya tabbatar ma da manema labarai cewa wannan taro taro ne mai muhimmanci, kuma yana da kyau ƙasashe wanda suke da irin wannan albarkatu su ci gaba da zurfafa irin wannan zama domin samun kyakkyawar fahimta da kuma yadda za a ringa tafiyar da wannan makamashi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azarta wannan ƙasashen da shi. Haka zalika ya bayyana irin farin cikin shi ta jin daɗi domin samun wannan halartar wannan babban taro wanda yake da matuƙar amfani ga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe wanda suka halarci wannan taron. Usman Abarshi ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda take ɗauke da tarin makamai ma'adanai wanda dai kowa ya sani wannan makamasai ne wanda ƙasashen duniya suke buƙata da su, suke buƙatar su, kuma abin tutiya da farin ciki da buga ƙirji ne duba da yadda ƙasar take da wannan arziki. Ya ce kuma haka zalika ƙasar Nijar a shirye take tafi duk wasu dokoki da za a iya shimfiɗawa domin a tabbatar da wannan arziki na wannan ƙasashe sun ci amfanin shi, haka zalika sun more shi na tsawon lokaci, kuma a shirye suke su bi duk wasu matakai wanda za a yi domin a tabbatar da wannan al'amari ya amfani ƙasa baki ɗaya. Shi dai wannan taro ne wanda ƙasashe da dama suka halatta, akwai mutane da dama wanda suka fito daga cikin wasu ƙasashe daban-daban, wato kowace ƙasa mai wannan arziki ta turo wakilanta, haka zalika kuma akwai mambobi na ƙungiyoyin duniya wanda suka halarci wannan babban taro ba don komai ba domin a shimfiɗa sababbin dokoki da tsare-tsare yadda wannan al'amari, wato yadda wannan amfani za a more shi, kuma kowace ƙasashe za su ci moriyar albarkacin da Allah ya azarta su a cikin ƙasarsu.